Sai na ce mishi, kai me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa? Sai ya ce ai ni na ƙasa ne. Ya ce min ai ni na ƙasa ne. Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba.
Zance na da shi da ƙarshe shi ne na gan shi na mishi addu'a. Na ce ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka. Ya juyo ya kalle ni ya yi dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasa da.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci muna gidan su marigayi El Mu'az Muhammad Birniwa kenan, kuma wannan baiwa Allah da take magana a daidai wannan lokaci ita ce mahaifiyarsa, ita ce mahaifiyar El Mu'az ɗin, inda take bayyana mana yanayin halin da ta shiga da kuma yadda ta ji da ma kuma rabuwarta ta ƙarshe da ɗan nata wato El Mu'az. A gefe guda kuma har yanzu ita kuma wannan baiwar Allah da kuke gani tana gursheƙen kuka, wato ita ce kishiyar mahaifiyar tasa kenan, wato abokiyar zamar mahaifiyar tasa, wadda ita ma take bayyana yanayi da kuma halin da ta shiga kan rabuwar ƙarshe da suka yi da shi marigayi El Mu'az ɗin, wato kan rasuwar da ya yi da kuma wasu abubuwa dai da take bayyanawa. Tare da abokin aiki Anas Garba Gusau wato AGG muka ziyarci waɗannan bayan Allah a nan unguwarsu da ke cikin garin Kaduna.
Akwai waɗanda za su yi bayani da yawa, ni ba abin da zan iya cewa, don abin da yake mun ba zan iya kimanta shi ba. Ba zan iya kimantawa ba gaskiya.
Amma mama, wani abu ne kuka yi da shi na ƙarshe wanda ya barki?
Ni abin da muka yi da shi na ƙarshe kawai dai da ya zo ana jibi ne zai rasu, ya zo da 'yan ma'aikatan banki suka zo su biyu, su uku, ya kwaso su ya ce wa'annan ƙannena ne, Hajiya sun ce za su zo su gaishe ki. Sai na ce to na gode. Da suka zo, da ya zo sai ya zauna a ƙasa. Sai na ce mishi, kai me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa? Sai ya ce ai ni na ƙasa ne. Ya ce min ai ni na ƙasa ne. Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba. Wallahi shi ne na ƙarshe, ƙarshen gani na da shi kenan. Ƙarshen gani na da shi kenan. Sai dai kawai aka kawo mun gawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Salamatu. Wasu ɗa ne. Ya daɗe da amana, ya riƙe da amana. Tun da mahaifinsa ya fita yake riƙe da ni. Har ai kwanan yanzu ya tafi ya bani. Zance na da shi da ƙarshe shi ne na gan shi na mishi addu'a. Na ce ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka. Ya juyo ya kalle ni ya yi dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasa da
To Hajiya, kamar waɗanne ne daga cikin halaye ko ɗabi'un El Mu'az kike tunawa da su wadda kuma yake karyar miki da zuciya yake sanya ki ƙwalla?
Mu'azu ya ci da ni, ya sha da ni, ya riƙe min ‘'ya'ya na marayu guda huɗu, ya aure min da ‘'ya'yata, ya zame da ni uwarsa, wanda ba zan taɓa mantawa ba har abada. Komai na gaya masa zai ji kamar ni na haife shi. Muna da kyakkyawar alaƙa da shi, Allah ya yafe mishi. Allah ya sa can tafi nan, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Ya san ni uwarsa ce. Kullum yana min biyayya da abu da na gaya Ma'azu sai dai Allah in bai ba shi ikon yayi ba zai yi ko ni ko ƴan uwansa. Insha Allah. Allah ya yafe mishi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya sa Allah ya ba shi kyakkyawan masauki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo da ɗaukinsa, Allah ya kawo da ɗaukinsa. Ba za mu bi taɓa kamar shi ba har abada. Babban bango wallahi ya faɗa a gidan nan. Ku taya mu da addu'ar zumunci. Zumunci ya faɗi. Zumunci ya faɗi, ya riƙe min ya amana.
A mashi addu'a. To a iyayen marigayi El Mu'az Muhammad Birniwa kenan, wato mahaifiyarsa da kuma abokiyar zamanta, Kan abubuwan da suka bayyana dangane da wannan gagarumin rashi da suka yi na faduwar babban bango, kamar yadda suka bayyana a cikin wannan iyali nasu ko kuma wannan zuriya tasu, wadda marigayi dai Allah ya masa rasuwa ne a ranar 4 ga watan Disambar shekarar 2024 da daddare, a yayin gudanar da wato kamar wasannin motsa jiki ko kuma mu ce wasan ƙwallon ƙafa na wani ɓangare na bikin mawaƙin Kannywood wato Auta Waziri. Yayin da ake tsaka da gudanar da wannan wasa na ƙwallo, El Mu'az ya fita daga cikin filin ya koma gefe, daga nan ne kuma ya faɗi. Tun daga faɗuwar tasa kuma ana ganin abin wasa gaske, daga nan dai har Allah ya amshi abinsa. Bayan an garzaya da shi asibiti aka tabbatar da wannan rasuwa tasa. To da fatan Allah ya ji kansa da rahama kuma ya gafarta masa, ya sanya aljannatul firdausu makoma gare shi, ya duba bayansa, ya bawa iyalai, yan uwa da abokan arziki da dukkanin makusantansa da ma abokan harkarsa a cikin masana'antar Kannywood haƙurin wannan gagarumin rashi da aka yi. Muna addu'a daga Nagudu TV, muna fata Allah ya jaddada rahama ga El Mu'az Muhammad Birniwa. A gefe guda kuma muna mika saƙon ta'aziyya ga babban aboki kuma amininsa wato Alhaji Aminu Dilladan Abubakar Alan Waka Ɗiyan Gobir kan wannan rashi shi ma da za mu iya cewa ya yi, saboda kasancewar El Mu'az makusanci ne gare shi sosai. Da fatan Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa.
Mutuwa na kewayawa babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zara ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jikanka zai fi ba ta kururuwa ba, burin su kawai a kai ka, a saka ka a ƙabarinka, sai su zo kan dukiyarka, su rabo ba mai tuno ka, sai ka ce ba su san ka da ba, da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata ‘ya'ya da jika sai ka ce ba su san ka can ba. Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau likafaninka, ba a sashe da a ɗinka, sai farin awawai ya duba, kaga tarin dukiyarka ba ta amfani gare ka, duk yawan motar gidanka ba a kai ka a marsidinka, sai ka ce ba ta kace ba, ɗan uwa kar dai kamance, duk kuɗin nan na kana ce, an yi magata fitacce, sai a ɗau motar itace a saka ba marusidi ba, matuƙar sun girmama ka, su gina ƙabarin gana ka, daga nan sun sallame ka, ko ziyara in gaya maka sai su shekara ba su je ba, dubi duk girman gidanka, sai ya zamkan gorashinka, wanda baya shiga darenka, sai ya aure sahibarka ya shige ba a hani ba, ɗan uwa in an saka ka a cikin ƙabarin ganaka, ko ina an toshe iska, babu mai sha'awar ta yaka, ku yi zaman nan ba da wai ba, sai a tashi kawai a barka, daga kai sai dai halinka, sai na kirmun kar su sauka, su shigo don tambayarka duk da ko baka san guda ba, sai a dawo ma daranka, sai su hau bisa tambayarka, in ka amsa sai su barka, sai a yalwata ƙabarinka ba a bar shi a dunƙule ba, in ku har suka tambaye ka, babu amsa za ka koka, sai su hauka kawai da duka, sai a matsatsa ƙabarinka har gaɓoɓi kan su saɓa, sai a nuna ma makoma, hawiya koko jahima, inda nan za ka yi ta fama, har zuwa tashin ƙiyama babu sassaucin azaba, ɗan uwa zan sake janka.
Karkace na ƙorata ka, zan yi mazancin gida.